Amira, babi na 38. Bismillahirrahmanirrahim.
Yana zargin sa hannun Zinatu a gobarar da ya faru ba. Mai ya sa Shamsiyya za ta ɓoye min kanta Gwaggo? Mai ya sa za ta min haka? Ko don ba uwarmu ɗaya da ita ba? Duk tsawon shekarun nan a ce Shamsiyya tana raye amma ko sau ɗaya ba ta taɓa tunanin neman mu ba. Ko da ba ta neme ni ba mai ya sa ba ta nemi mahaifiyarta da ke kwance da silar rashinta take kwance? Silar rashin Shamsiyya mahaifinta ya samu ciwon ɓarin jiki, har sai da ya koma ga Allah, duk don rasa Shamsiyya da ya yi da tunanin duk laifinsa ne, saboda shi ya mata dole a auren da ita da Yaya Habu. Amma Gwaggo a ce Shamsiyya duk tana raye ba ta taɓa bayyana mana kanta ba, tana da waɗanda suka fi mu ne? Hanne ta ce cikin tsananin kukan baƙin cikin abin da Shamsiyya ta yi, don duk ba wanda bai kamu da hawan jini ba a rashin Shamsiyya, amma sai ga shi tana sane ta ɓoye musu kanta, sai Gwaggo ta bayyana wa kanta. Idan kuma kika yi haka Hanne ba zan ji daɗi ba. Ni a ganina dalilin da na faɗa muku ya isa ya sa Shamsiyya ɓoye kanta. Sai dai idan ba ki ji daɗin da ni ta fara bayyana wa kanta ba, ba ke ba. Yanzu so kike ki nuna ban cancanci na fara sanin tana raye ba ko? Ba haka ba ne Gwaggo. Tashin hankalin da ta jefa mu na tsawon shekaru muke fama da baƙin cikin rashinta da ciwon Gwaggo. Ai ba yacce za a yi mu taɓa tona sirrin da take so ta ɓoye, ba tare da an sani ba. Amma tun da yanzu tana raye alhamdulillahi. Yauwa Hanne ko ke fa don Allah ba na so ku taɓa nuna wa Zinatu komai. Ina so mu bar maganar nan a tsakaninmu. Zinatu ta daɗe tana aikata abubuwan da ya kamata a ce asirinta ya tonu. Amma dai yanzu komai ya zo ƙarshe. Shamsiyya da take tunanin ta kashe tana raye, har da 'yan biyun da take ganin tunanin da cikinsu Shamsiyya ta mutu. Ni da nake mahaifiyar Habu ma ta so kashe ni Allah bai yi ba, ga ni nan a raye. Ina addu'a tafiyar nan da ta yi Shamsiyya ta bayyana mata kanta. Ina addu'ar Allah ya kawo ƙarshen duk wani makircinta. Ai Gwaggo komai ya zo ƙarshe kuma don tun kan asirin nata ya tonu ta fara zarewa. Ni zan so asirinta ya tonu a gaban kowa Gwaggo. Cewar Sule. Yaya Ibrahim kuwa da har lokacin yake sallallami ya ce, ni fa har yanzu mamaki bai gama sakina ba. Wai a ina Habu ya samo shaiɗaniyar matar nan ne? Ni fa banda kin ce a ɗan jira Gwaggo wallahi ta dawo gidan nan sai na sumar da ita, na miƙa ta wajen 'yan sanda. Duk ba sai an kai ga haka ba. A bi komai a hankali. Ke kuma bar kukan haka na san ƙila Shamsiyya za ta bayyana musu kanta a yau. Idan kuma ba ta bayyana kanta ba komai dai ya kusa zuwa ƙarshe. Daga haka suka ci gaba da taɓa hira har sai da Sule ya ba wa Gwaggo labarin asirin fitsarin kwancen da Zinatu ta yi wa Amira, da ba ma su san cewar Amira ta sa an maida wa Amra ba. Ya ƙara da bai san mai ya tare wa Zinatu a rayuwa ba, duk da duk abin da take koma mata yake yi, amma ta kasa daddara. Habu yana tuƙi yana kallon 'yan biyun da yake jin wani irin ƙaunarsu na ratsa shi. Abubuwa da yawa sun tsaya masa a zuciya da sai ya ga Barista Aisha za ta warware masa komai, don ba mai ce masa 'yan biyun nan ba jininsa ba ne ba. Abin da ya kasa ganewa shi ne, ya aka yi Shamsiyya ta tsira daga gobarar da a gaban idonsa ya ga gidan ya ƙone ƙurmus, wanda hakan ya kai shi ga sumewa. A idonsa bai ga ta inda Shamsiyya za ta iya tsira daga wannan gobarar ba, bai ga kuma akwai wanda ya shiga gidan ba. Iya Samha dai wani ya ceto da ya rinƙa ji da ma Shamsiyya ya ceto ba Samha ba, wanda banda su Sule sun hana shi a wannan lokacin ya so neman wanda ya ceto Samha, yakan zargi wani ne ya haɗa masa gobarar, lura da yacce aka kulle gidan ta waje, amma ya rasa wanda zai zarga ɗin, lura da ba wani yake faɗa da shi ba, har ita Shamsiyya ba ta da wani abokin faɗa. Bai dai san tunanin da ya kamata ya yi ba. Barista Aisha ce kawai za ta warware masa komai. Yana isa ƙofar gidan ya yi fakin. Duk ma tambayoyin da yake wa yaran don ya ga ko zai gano wani abu ba wani amsa suke ba shi ba. Sam bai ma lura da Zinatu da ita ma Napep ya ajiye ta ba. Ta cire mayafinta ta ɗaura ɗamara. Hannunsa cikin na 'yan biyu ya hau buga get ɗin gabansa na faɗuwa, don har zuciyarsa ta fara raya masa a ce yana shiga ya ga Shamsiyya. Isowar Zinatu bakin get ɗin ya yi daidai da buɗe ƙofar da mai gadi ya yi. A yanzu ba lokacin da zai biye wa Zinatu ba ne shi ya sa bai ko bi ta kanta ba, ya shiga ciki. Duk da ba ciki ya so shiga ba ya so a ce mai gadin ya ce wa ya yi wa Barista Aisha magana. Amma ganin 'yan biyun sun shige ciki da ɗan gudunsu ba tare da sun saki hannunsa ba ya sa shi ma ya bi bayansu. Inda tunaninsa ya ba shi ƙila dai mai gadi ya gan shi da 'yan biyun shi ya sa bai hana shi shiga ba. Yana jin muryar Zinatu na cin amana ƙiri-ƙiri, wallahi ba zan yarda ba. Ko da suka shiga falon ba kowa sai ƙaton TV da ke kunne, wanda yake kyautata zaton shi ne Hassan ɗin ya saki hannunsa, ya yi sama da sauri.
Shi kuwa ya sunkuya ya ce wa Abiyan ya kira mishi mominsa. Abiyan kuwa shi ma ya haye sama da sauri. Tun kafin ma ya ga Barista Aisha ya ji gabansa na faɗuwa. Ai ba za ta taɓa yarda ta fito ba, saboda ta san asirinta ne zai tonu. Ashe duk tsawon lokacin nan Habu cin amana ta kake, da wannan matar da take ta ɓoye kanta? Har mai na rage ka da shi da za ka min irin wannan cin amanar, har kuma ka rinƙa raina min wayo, kana nuna min ba ka san ta ba. Zinatu, kafin na ƙirga biyar ki bar gidan nan. Zinatu, kin fara kai ni bango. Habu ya ce cikin tsananin ɓacin rai. Zinatu kuwa ta gyara tsayuwarta tare da ƙara gyara zaman mayafinta a ƙugunta, don yau ba ta ga uban da zai hana ta jibgar Barista Aisha ba, don ko ba ta nan sai ta jira ta ɓalle a yanzu ta gano dalilin da ya sa Barista Aisha ke ɓoye kanta. Soyayya take da Habu, shi ya sa take ɓoye-ɓoye. Kawai mamakin da take har a wane lokaci Habu ya haɗu da Barista Aisha, aurenta ya yi a ɓoye ya mata ciki ko kuma dai soyayya suka yi ya yi mata cikin shege, don ita kanta ta san wannan 'yan biyun yaransa ne. Wani dogon tsuki ta ja tana wallahi ba inda zan je, sai dai duk abin da za ka yi ka yi, har ka haihu da wata ban sani ba don asirinka ya tonu ka zo kana min borin kunya. Habu da zuwa yanzu ransa ya kai ƙololuwa wajen ɓaci, ya nufi wajen Zinatun, don yacce yake jin zuciyarsa da tsananta in ya shaƙe ta sai ta daina numfashi zai sake ta. Takun tafiya da ya ji ya sa shi tsayawa, bai kai ga isa wajen Zinatun ba, ko da ya waiga wannan murɗaɗɗiyar matar ce ta sauko. Cikin harshen Turanci ta hau tambayar su wa suke nema. Kafin Habu ya yi magana Zinatu ta yi caraf wajen cewa kar ki sake ki mana ƙaryar Turanci, asirin madam ɗinki ya riga da ya tonu, ni na san tana ciki, ki ce ta sauko idan ta isa, ta daina wani ɓoye-ɓoye. Matar ba ta ko kalli Zinatu ba don Shamsiyya na ta mata magana ta earpod ɗin da ke saƙale a kunnenta a kan kar ta bi ta kan Zinatun. Fuska a sake ta ce wa Habu wa yake nema. Habu kuwa ya ce mata shi ma cikin harshen Turanci a kan ta taimaka masa ta ce wa Barista Aisha yana son ganinta. Matar kuwa ta ce mishi Barista Aisha ba ta gari, ta yi tafiya, sai Lahadi za ta dawo, amma za ta sanar da ita idan ta dawo. Habu cikin magiya ya ƙara cewa ta taimaka masa ta yi wa Barista Aisha magana, ya san tana nan, don 'yan biyun ma sun sanar masa da tana nan. Matar kuwa ta girgiza kanta bisa umarnin da Shamsiyya ke ba ta a kan Barista Aisha ba ta gari, sai dai idan ta dawo. Habu kuwa dafa kansa ya yi da ya ji ya fara masa ciwo, don zuwa yanzu ya fara gaskata zarginsa a kan akwai wani ɓoyayyen al'amari game da Barista Aisha, don duk yacce aka yi ta san wani abu. Bai san mai ya sa take son ɓoye masa ba, ji yake yi kamar ya hau saman benen da kansa, amma daga yacce murɗaɗɗiyar matar ta tsaya fuska a haɗe ba za ta taɓa barinsa ya hau saman ba. So yake ya ƙara ganin 'yan biyun da suka hau sama, amma bai ga alamar za su sauko ba. Zinatu kuwa sai ihu take tana munafuka, tana nan, wallahi saukowa ne ba za ta yi ba, wallahi ba zan bar gidan nan ba har sai ta fito, ni za a gwada wa munafurci? Habu kuwa cewa matar ya zai dawo ranar Lahadin ta faɗa wa Barista Aisha a kan yana so ya ganta. Daga haka ya fara ƙoƙarin yin waje. Zinatu kuwa ganin da gaske Barista Aisha ba saukowa za ta yi ba ya sa ta nufi wajen matattakalar benen da gudunta, don ta ƙarfi da yaji sai ta ga Barista Aisha, sai dai ko mai zai faru sai dai ya faru. Habu da ya je bakin ƙofa ya tsaya cikin tsananin mamaki yana kallon Zinatu da ta kusa isa wajen da murɗaɗɗiyar matar ke tsaye, don ba ta kai ga saukowa ba. Shamsiyya da ke gaban laptop ɗinta tana ganin duk me ke faruwa a ƙasa, ta saki murmushi, cikin harshen Turanci ta ce wa Lidiya ta yi wa Zinatu dukan tsiya. Lidiya kuwa tuni ta taɓa Zinatu da take ganin ƙarfin halinta, ta yi bal da ita ta gangara ƙasa. Habu kuwa ya sa kansa ya fice da ya ga Lidiya na zuba mata naushi da bal. Don Lidiya ta masa daidai, shi ma jira yake Zinatun ta zo hannunsa ya mata mugun duka. A yanzu ya ƙara tabbatar wa kansa bai yi dacen mata ba, don da tana da hankali ba kishi ya dace ta sa a gaba ba, Sultana da ta yi ɓatan dabo da ba su san ma ta inda za su fara neman ta ba za ta dage wajen nema, amma saboda rashin hankali ta haukace da kishi har take da ƙarfin halin zuwa gidan Barista Aisha.
Har yanzu idan ya tuna warin da ya shaƙa daga jikinta daren jiya sai ya ji yawu ya taru a bakinsa. A yadda yake ji ma ba zai iya ci gaba da zama da Zinatun da yake zarginta da aikata abubuwa da yawa ba, ciki kuwa har da asirinta da Amira ta so tonawa ɗazu, da kuma Ayuba da ta je ta yi wa alƙawarin auren Sultana, saboda kawai kar ya fallasa sirrin da ya matsu ya san ko mai ta aikata haka, da ta gwammaci ba wa Ayuba auren Sultana, da dai asirinta ya tonu. Dole ma ya nemo Ayuba don zai so sanin mai Zinatu ta aikata har haka.
Da haka ya je ya hau motar da Amjad ya bashi ya nufi gidan Gwaggon, don da alama ita ma Gwaggon akwai abin da take ɓoyewa, dole ta san Barista Aisha, tunda har ta turo mata yaran. Ba zai ma iya haƙurin zuwa Lahadi ba, idan har Gwaggo ba ta faɗa masa komai ba sai ya dawo gidan Barista Aishan. Lidiya kuwa sai da ta yi wa Zinatu lilis ta watsa ta waje da kumburarren baki, tana zuba musu Allah ya isa da alƙawarin sai ta rama. Shamsiyya kuwa ta rufe laptop ɗinta tana gobe kya sake dawowa. Sam ba haka ta so ba. Yau da a ce iya Habun ne ya zo da ta bayyana masa kanta. Amma da Gwaggo ta kira ta akan Zinatu ta biyo shi a baya shi ya sa ta sake ɓoye kanta, don a gidan Sule take son bayyana kanta. Kusan duka zuri'ar Gwaggon na gidan, ɗan Bature ne kawai baya nan, a gaban kowa za ta tona asirin Zinatu. Zinatu kuwa da ƙyar ta miƙe da kumburarren jiki tana shan alwashin yacce za ta ga bayan Barista Aisha da tsinanniyar matar da ta ajiye a gidan ta mata duka. Gidan ƙawarta ta nufa da ta ɗauka ma hatsari Zinatun ta yi, duk da canza mata fuskar da ƙawar tata ta yi haka ta shanye wulaƙancin da ta mata. Ta sake roƙonta kuɗi ta ci abinci ta nufi wajen Natete, don mafitar kawai da ya rage mata kenan. Ta ga alamar idan ba ta yi wasa ba asirinta sai ya tonu. Ko da ta isa wajen Nateten cikin kuka ta ƙara zayyano masa yacce asirinta ke neman tonuwa da sako ta da Gwaggo ta yi a gaba, da kuma 'yan biyun da suka ɓullo na Habu da bata san lokacin da ya nemi Barista Aisha ba. Cikin kuka ta hau faɗa masa duk irin abubuwan da take so ya yi mata, ciki kuwa har da kawo ƙarshen Barista Aisha da Gwaggo. Sai mallake Habu da take so ta sake yi da ƙarfi a yi mata aiki, a kan Sultana ta dawo gida. A rufe bakin kowa yacce ba mai iya magana idan za a ɗaura aurenta da Ayuba. Tana kuma so a yi asirin da za a raba Amira da Yarima, don Amira ta zame mata masifa. Duk wasu mugayen abubuwan da babu ko alheri ɗaya ta zayyana a kan Natete ya mata, da ya dage da zane a cikin ƙwarya. Sai da ta gama tsaf ya ce aikin duka mai sauƙi ne, ƙarfe 1 na dare zai mata aikin. Zinatu kuwa ta miƙe da saurinta tana ni wallahi ba zan kwana ba, ni na daina gane maka gaskiya sau biyu ina baka kaina don duk na samu cikar burina, amma duka a banza, hasali ma kamar ma asirin ma da na yi duk warwarewa yake. Ta ya ban samu biyan buƙata ba zan sake bari ka taɓa ni? Ƙiri-ƙiri na so mijina ya sadu da ni ya rinƙa toshe hancinsa saboda warin da ke fita a jikina. A gaskiya Natete sai aiki ya yi zan sake yarda da kai. Idan dai duk abin da na ce ka yi min ya yi, na maka alƙawarin yin sati ma, amma ba zan ƙara yarda ka dirje ni ba biyan buƙata ba. To shi kenan sa takalminki ki tafi. Aikin ne ba ki so ga tonuwar asirinki kwata-kwata ma na gani ciki kuwa har da kulle ki da za a yi a kurkuku. Natete ya ce cikin mugun haɗa rai. Zinatu kuwa ta koma ta zauna da sauri ta sa wa Natete kuka tana ita dai ya taimaka mata, ba ta so asirinta ya tonu. Haka Natete ya sake yi mata wayo ya dirje ta a daren. Ko da garin Allah ya waye sai ma ta kasa tashi. Duk yacce ta so ma tafiya a washegarin ba ta iya tafiya ba. Sai da ta sake kwana nan ɗin ma Natete ba ɗaga mata ƙafa ya yi ba, don daina ma kula masu zuwa wajensa ya yi, kamar dai wanda ya yi sabon aure. Sai tsine masa take a zuciyarta, don ya azabtar da ita a ranar da ta kwana na biyun. Wajen ƙarfe 2 ya haɗa mata tarkace na binnewa na turarawa da sauransu, a kan duk aikin da ta ce a yi mata zai ci.
Tabbatar mata da ya yi da ya mallake Habu, ta tafi gidan ba tare da ta yi ko fargaba ba ya sa ta nufi gidan Sulen ba tare da ta yi fargabar komai ba. Sultana. Bugun da ta ji an kai mata a baya da ƙarfi ya sa ta ɗan buɗe idonta da ƙyar, don tun jiya ba ta san inda kanta yake ba. Tsananin baƙin cikin rayuwar da za ta yi a gidan su Amira da ta so a ce ita ce a ƙasanta ya sa ta kasa jurewa. Habu yana nufar ɓangaren su Hanne ta fito ita ma, don sam ba za ta iya zama a ƙasan su Amira ba. Ko da ta fito ba ta zame ko'ina ba sai wajen saurayinta Shamsu, da dama ta san gidansa, tunda tana ɗan zuwa wani zubin. Ko da ta je ba ta same shi ba sai da ta zauna zaman jiransa, sai wajen 10 na dare ya dawo a buge. Ta san dai yana shan shisha da sigari, don saboda shi ma take ɗan taɓa shan shishan. Buguwar da ya yi ya sa bai wani ma gane ta ba sai washegari, don a falo ta kwana, shi kuma ya zube a ƙasa. Sai da ya wartsake ya gane ta ya kuma nuna jin daɗinsa da ganinta. Ko da ta faɗa masa abin da ya kawo ta akan ita dai ya fito ya aure ta ita ba za ta iya zaman gidan ƙanin babansu ba, don har labari ta ba shi, ta ma nuna masa auren dole ake so a yi mata. Shi kuwa Shamsu ya ce kar ta damu idan iyayensa suka dawo ƙasar zai sanar da su. Da haka shi ma ya yi wa Sultana wayo ya raba ta da budurcinta, suka koma zama kamar mata da miji. Iya nan bai isa ba sai da ya haɗa da koya mata yacce ake shaye-shaye. Tun Sultana na ɗan janye jikinta har sai da ita ma ta koyi shaye-shayen.
Aikin kenan su sha su yi maƙil su aikata alfasha. Shamsu kuwa da ya ga ya gama samun abin da yake so ga shi 'yan sanda yanzu suna neman sa saboda safarar kayan mayen da yake, ya rubuta mata wasiƙa da daddare ya tattara kayansa ya gudu, don jininta bai fiye ƙarfi ba, in dai ta sha haka za ta bugu ta yi ta barci, za ta iya kwana 2 tana barci. Sai da ta wartsake sosai ta ga 'yan sanda ne a wajen su biyar a tsaye a kanta. Rashin ƙwarin jiki ya sa tana miƙewa ta ƙara komawa ta zube a ƙasa, cikin tsananin tsoron ganin su. Cikin muryar maye ta ce musu, "Lafiya?" Ba wanda ya ba ta amsa wani ya figo ta ya sa mata ankwa suka yi waje da ita. Kuka ta fashe da shi ta ɗora hannunta a ka tana ta shiga uku. A haka har suka isa wajen 'yan sanda. A nan ta gane Shamsu suka je kamawa da manyan laifukan da ya aikata, a rashin sa suka kama ta. Suka kuma dage sai ta kira wani nata ya san halin da ake ciki. Ganin idan har bata kira ta sanar da halin da ake ciki ba haka za su ci gaba da tsare ta. Tana ji tana gani ta ba da lambar wayar Habu. Zinatu tana isa gidan Sule ta tsaya a ƙofar gidan. Ganin ba mai kallon ta ta yi sauri ta tsuguna ta binne laya huɗun da Natete ya ba ta a kan ta binne a ƙofar gidan Sulen. A yanzu babban burinta ma an jima ta kawo ƙarshen Gwaggon. Sai da ta kaɗa ƙasar da ke hannunta ta shige cikin gidan. Ba wanda ta ci karo da shi har ta isa fat ɗinsu. Sai da ta yi wanka ta dirje jikinta, don duk ba ta samu ta yi wanka ba. Ta ɗaura alwala ta fito. Sallah ma a gurguje ta yi duk ba a natse ba, don babban burinta ta ga Habu ta ga ko aikin da aka masa ya yi. Ko da ta fito daga ɗaki ba kowa a ɓangaren nasu. Haka ne ya sa ta nufi fat ɗin Hanne, don ta san ƙila Amra na can za ta so yau ta sa layar da ta ɓoye a zaninta a filon Gwaggo. Yau ko za ta kai 12n dare sai ta saka mata layar, don ta lura Gwaggo ta fara gano ta. Ko da ta isa cak ta tsaya daga bakin ƙofa, don gaba ɗaya su Hanne na falon a zaune suna ta hira har da Gwaggo, da hakan ya yi matuƙar ba ta mamaki, don ba ta taɓa ganin Gwaggo a falon ba sai dai a ɗaki. Duk fuskarsu ɗauke da murmushi suka zuba mata ido. Habu ne kawai yake mata wani irin kallo da ta kasa ganewa. 'Yan biyun da ta gani a gefen Habun da Emmy ya sa gabanta wani irin faɗuwa. Ido kawai ta zuba musu tana kallon su. Muryar Gwaggo ne ya dawo da ita tunanin da ta tafi. "Ya kika tsaya daga bakin ƙofa, ki shigo mana." Kamar umarnin Gwaggo take jira ta shiga cikin falon. Tuna zargin da take da 'yan biyun yaran Habu ne ya sa ta nufi wajen Habun tana, "Habu, yaran nan dai sun tabbata 'ya'yanka kenan. Mai na maka da za ka yi min irin wannan cin amanar?" Habu hannunsa ya ƙara damƙewa da ƙarfi ya sunkuyar da kansa don wani irin tafasa yake yi. Da ƙyar idan zai iya ci gaba da dannewa ba tare da ya haɗa Zinatu da bango ya raba ta da ranta ba. "Wai to ki samu waje ki zauna mana, daga dawowarki za ki hau masifa," Hanne ta ce tana sakin wani irin murmushi. Zinatu kuwa ta kwashe ta da wani irin harara ta kalli Gwaggo tana, "Gwaggo, ki tambaya min Habu ta yaya ya haɗu da Barista Aisha har ya mata ciki ta haifa masa yaran nan. Wai kina so ki ce ba ki gane yaran nan yaran Shamsiyya ne ba Barista Aisha ba?" Kamar wacce aka buga wa guduma haka Zinatu ta ji. Ta kalli Habu da ya ɗago da kansa yana kallon ta cikin jajjayen idonsa. Ta mai da kallonta wajen Gwaggon tana, "Ban gane yaran Shamsiyya ba. Wacce Shamsiyyar kike magana?" "Shamsiyya dai matar Habu da kika sani yaranta ne. Ta ina Shamsiyya ta haihu bayan ta mutu da cikin jikinta? Ta yaya yaran nan za su taɓa zama 'ya'yanta Gwaggo?" "Ai kuwa dai 'yan biyu yaran Shamsiyya ne, ga Imtihal nan ma a gabanki. Ko ita baki gane ta ba?" Zinatu zubewa ta yi a ƙasa ta hau girgiza kanta tana, "Gwaggo, kar ki haukata ni. Shamsiyya ta mutu a cikin gobarar nan da cikin jikinta da Imtihal. Na tabbatar da haka don ba ta inda za ta ma iya fitowa daga cikin gobarar nan. Don Samha kawai na sa Ayuba ya ɗauko min. Allah cikin ikonsa kuma ga ni nan da raina ba ki samu nasarar kashe ni ba Zinatu." Ta ji murya daga bakin ƙofar ɗakin Gwaggon. Habu, tun da ya isa gida ya nufi fat ɗinsu ya kwanta, tunanin da ya matsa wa kansa da shi ya sa mashi ciwon kai, da hakan ne ya hana shi zuwa ɓangaren su Hanne don ya samu Gwaggo da tambayoyin da ke cicciyar zuciyarsa. Ya rasa ma tunanin da ya dace ya yi a kan 'yan biyun da yake jin su a zuciyarsa. Bai ji daɗi da bai samu ganin Barista Aisha ba, don ita kaɗai ce za ta warware masa komai, don bai san ma tunanin da ya dace ya yi ba. Idan har 'yan biyun nan jininsa ne hakan na nufin Shamsiyya ta tsira daga gobarar da bai san ta inda ta fito daga gidan ba, abin da bai gane ba, ta ya ta haifi 'yan biyun?
Hakan na nufin Shamsiyya na raye kenan? Meye haɗin Barista Aisha da 'yan biyun da ya ji suna ta kiranta da Momi? Ko dai ma kamanni ne kawai suke da 'yan biyun, ba jininsa ba ne? Duk a wajen Barista Aisha zai samu amsar tambayoyinsa, don yacce yake jin 'yan biyun a ransa ba yacce ma za a ce ba jininsa ba ne su. Haka ya kwanta da tunani, sallah ke tashinsa, don ko masallacin ya kasa zuwa. Rashin dawowar Zinatu bai ko wani dame shi ba, don ya gama sawa.